فَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ فِي الْكَهْفِ سِنِينَ عَدَدًا ثُمَّ بَعَثْنَاهُمْ لِنَعْلَمَ أَيُّ الْحِزْبَيْنِ أَحْصَىٰ لِمَا لَبِثُوا أَمَدًا. نَحْنُ نَقُصُّ عَلَيْكَ نَبَأَهُم بِالْحَقِّ ۚ إِنَّهُمْ فِتْيَةٌ آمَنُوا بِرَبِّهِمْ وَزِدْنَاهُمْ هُدًى.
Ni fatawata shine, kun ga yanzu a lissafin kalanda cewa zakka sai ta kai miliyan 10. Me hujjar su? Saboda kun ga da zinari da dala sun kulla ƙawance, tare suke sama, tare suke ƙasa. Azurfa sai aka bar ta ƙasa, kuma azurfa ita ce suke asali da zinari. Wasu malamai ma suka ce azurfa ma ita ce asali. To yanzu idan canjin azurfa ne, idan kina da 800,000 sai kin yi zakka sun shekara. To amma a zinari sai aka ce sai suka wajen miliyan 10. Don Allah wanne ne idan aka bi talaka zai mora? In an bi lissafin azurfa. Saboda idan an bi lissafin azurfa, idan kuna da miliyan ta shekara, to za a kasa 40, kaman 25,000 kenan a cikin miliyan a ba da. Ni na imani yanzu a ce unguwan nan ga talakawa, ga masu ɗan hali-hali, wannan yana da miliyan 9, wannan miliyan 7, wannan miliyan 8, wannan miliyan 5, aka sa mutum 20 a haka, ba wanda yake miliyan 10. Kenan sai a ce duk wannan unguwar bana ba za su yi zakka ba. Kenan talakawan babu wanda zai mori wani abu. Amma idan muka ɗauki lissafin azurfa cewa to ai azurfa tun daga miliyan in sun shekara za a yi zakka, talakawa za su mora. Yanzu idan nawa ne zakkar miliyan 10? Mun ce duk miliyan 1 25,000, 25,000 sau 10 nawa ne, Malam Fatihu? 25,000 sau 10. 250,000? 250,000. To kenan ashe mai miliyan 10 zai fita da 250,000. To sai aka ce a'a, yanzu a goman ma abin ya ƙara yin sama, miliyan 10 da wani abu. Kenan yanzu wannan 250,000 da inda ya fitar zai iya ba mutum biyu su mora, ya ba wannan 100,000 misali, ya ba wannan 100,000, ya ba wannan 50,000. Kaga sun ɗan rage zafi na rayuwa. To sai aka ce mutum ba sai ya fitar ba. To gaskiya akwai alamar tambaya irin wannan. Shi yasa ni nake cewa mutum a yanzu, musamman lokacin matsalar nan, a fitar da zakka a bisa lissafin abin nan azurfa. Idan ma muƙaddara ba ta kai ba, to kin yi sadaka da Allah zai baki lada, ba za ki asara ba. Ya fi a ce ana shakkun anya ko wani ya fitar da zakka, ko wance ko anya ba ta fitar da zakka ba, ya fi a dinga wannan shakkun. Wato abin da yake damu shine rowa. Rowa da son kuɗi, shi yasa sai ka ga mutum ya san lissafi ma wallahi ya ƙi fitarwa. Mun sha faɗa, kowace jiha ta arewacin ƙasar nan, wallahi da masu kuɗin za su fitar da zakka yadda Allah ya ce, su ba wanda Allah ya ce a yi shekara 10 sai ka rasa wanda ma zai karɓi zakka. To amma sai ka ji shiru, wani shi kaɗai a unguwa inda zai fitar da zakka wallahi ta kai miliyan ɗaruruwa, kuma ga maƙotansa talakawa, wasu ma ‘yan uwansa na jini talakawa, wani kuɗin haya sun dame shi, wani kuɗin magani, wani kuɗin karatun ‘ya'yansa, wani kaza, wani kaza. Amma kawai sai a yi shiru a rasa yaushe suke fidda zakar, in sun fitarwa suke ba Allah shi ya sani. So gaskiya ni wannan shine fatawa ta dangane da wannan, wallahu a'lam.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.